Sannan wannan kuma dafa'i ne shi ma na yin kashe ku mujarrabun ne. Ana kara rubuta bismillah ƙafa 1000. Idan aka rubuta bismillah ƙafa 1000 sai a wanke ta da ruwa. Idan aka wanke wannan bismillah sai a samo ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya kamar da safe haka a zuba shi a cikinta. In aka zuba a cikin wannan rubutun ba za a taɓa wannan rubutu ba sai bayan sallar isha mutum ya zo kwanciya, sai ya tace wannan a ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya ɗin ya cire shi, sai ya sha wannan ruwa a wannan lokaci. Sannan ya rage wanda zai sha bayan sallar asubahi. Shi wannan wanda zai sha da daddare ana so in ya sha daga ya sha zai kwanta. Wancan ma idan ya sha ya zama shine abin da ya fara ci a wayar garinsa. Wallahi wannan duk wani jifan mai jifa zai yiwu ba abin da zai same ka. Har ma za ka ga idan misali akwai maƙiya za su ringa tambaye, za su tabba mamakin yadda suke yi abin baya yiwuwa. To wannan insha Allahu ta'ala an gwada ya yi, saboda haka wanda ke da dama shi ma ya gwada insha Allahu ta'ala.